Wato ba za ka gane irin al'umman da muke ciki ba. Wannan rasuwa ta marigayi Sheikh Abdulaziz, Dr. Abdulaziz Dutsen Tanshi, ya sa na ƙara jin tsoron al'umma sosai matuƙa. Ya sa nake ganin cewa wai mu wani irin zukata ma tukunna Allah ya yi mana na wannan zamanin, wani irin kuma ƙwaƙwalwa ne da mu, da kuma wani irin tunani ne da mu. Musulunci dai sunan shi musulunci. A kowane aƙida kake, a kowane ƙungiya kake, idan har kai musulmi ne, ka yadda da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hakika ni a iya fahimta ta na san cewa kai musulmi ne. Amma bambancin aƙidu ya sa mutane a yanzu ba sa ganin girman kowane malami idan ba na aƙidarsu ba, ko kuma na ƙungiyansu, ko kuma wani abu ba. Mu dai mutane ne musulmai. Wato na je na yi posting na rasuwan marigayi, da na shiga comment section ɗina, comment ɗin da nake gani na wasu sai da ya ɗaga min hankali, sai da na fara jin tsoro tukunna ma, sai da na fara tunanin ma wai mu a cikin ma tukunna ma wace irin al'umma ma tukunna ma muke ma a yanzu. Wallahi abun ya yi matuƙan ɗaga min hankali don ganin wasu idan suna wani maganganun, wallahi tallahi kai ka ce ma a'a, anya wa'annan ma da ƙwaƙwalwa a cikin kansu ko da zuciya a ƙirjinsu. To dai ku sani, kamar yadda malam ya faɗa cewa mutuwa tana kan kowa, da malam ya faɗa da malam kar ya faɗa, inda malam ya tafi kai ma sai ka je. Da ka zagi malam da kar ka zagi malam, dolen ka dai, nobody is bound to exist forever in this world.
Wato ko ban taɓa sanin cewa 'yan bidi'a wasu daga cikinsu ba su da hankali, jahilai ne, ba su san me suke ba, ba su san me yake musu ciwo ba, ba su san inda suka doshi ma gaban su ba, jahilai ne, wawaye, ba su san inda yake musu ciwo ba sai yau. Amma kafin in ci gaba da magana, mu fara kallon wannan bidiyon.
Shi to hakikanin gaskiya, aqidar mu yan dariƙa yan faida, duk wanda ya mutu yana zagin Shehu Tijjani, mu a wurin mu kafiri ne. Kafiri ne mu a wurin aqidar mu kenan yan Tijjaniya, aqidar mu yan faida. Amma da mutum zai zagi Shehu Tijjani kafin ya mutu sai ya tuba, to wannan ko da a ce ya fara Idris banna, to insha Allah rabbi za ka iya cewa Allah ya ji shi, Allah ya rahamshe shi. Amma aqidar mu yan dariƙa, abin da za ka iya cewa iyalan shi, Allah ya ba ku hakurin rashi, Allah ya ba ku hakurin rashi, amma ka ce Allah ya ji shi bai inganta ba. Domin Shehu Tijjani yana gaya mana: man sabbana wa lam yatub mata kafiran fa wailul liman qad sabba jaddi wa itati. Shehu Tijjani, duk wanda ya zage mu ya saki ya mutu bai tuba ba, to lallai zai mutu kafiri. Da Idris ya zage Shehu Tijjani kuma gashi ya mutu bai tuba ba, to yanzu za mu gaskata Shehu Tijjani ne mu tabbatar da cewa ya mutu kafiri?
Ku je page ɗin shi ku ƙarasa kallon bidiyon kafin ci gaba daga inda nake. Wato yanzu kuskuren malam guda ɗaya shine, ko kuma in ce kuskuren da malam yayi shine da yake kira a gare ku da cewa ku saki kowa ku kama Allah, ku kaɗaita Allah a wajen bauta. Dama na kara babu me zan ce, babu da'awa da tafi kowace irin da'awa wahala irin da'awar tauhidi. Sakamakon haka shi yasa kuke ganin cewa wato wannan abin da malam yayi na kiran ku na cewa ku koma ga Allah, ku saki ƙatta-ƙattan shehunan ku, ku riƙi Ubangiji, ku dinga bautawa Allah shi kaɗai, shine ya zama laifi a gare shi. To saboda wannan maganar da yake faɗa muku shine kuke ɗaukar ta a matsayin zagi, saboda ya ce ku saki ƙatta-ƙattan shehunan ku, ku kama Allah. To tun da haka ne, ni ma zan yi amfani da ita kamar yadda kuke faɗa ta kalmar zagi. Yanzu duk wata hidima da yayi wa addini da bautocin da yayi wa Allah, saboda ya ce ku saki kowa ku kama Allah, shine kuke ganin duk waɗannan hidimomi da ya tashi a banza. A cewa ku ya zagi ƙattiti. Allah ɗaya muke bautawa da mu da ku baki ɗaya. Sallah biyar muke a rana, Maka ɗaya muke zuwa mu je mu yi hajji, zakka ɗaya iri ɗaya muke bayarwa. Me yasa ko da kafirai ne yanzu suka mutu, a mun daina ce musu Allah ya ƙara nauyin ƙasa ko kalma makamancin irin wannan, sakamakon cewa muna girmama wannan rashin da suka yi, sai dai mu ce Allah ya ba su haƙuri? Amma saboda wasu daƙiƙai ne ba su san me yake musu ciwo ba, irin waɗannan mutanen dabbobi ne, ba su san abin da yake musu ciwo ba. Ban da rashin hankali, mutum ya yi shekara 60 yana bautar Allah, ya yi shekara 60 yana azumi, yana zakka, ya yi hajji, ya yi komai. Wai ka kalli irin saboda ya zagi wani ƙato wanda baka san ma waye shi ba, wataƙila baka taɓa ganin shi ba, ka ce masa ya mutu kafiri. Kai kana nufin cewa duk wannan bautar da ta yi wa Ubangiji, zagin wannan ƙaton da ya yafi wannan aikin da ya yi wa Ubangiji ya fi shi kenan? Me kake so ka nuna mana kenan? Kana so ka nuna mana cewa kenan zagin Shehu, Shehu yake ko zagin Shehu ya fi bautar da bawa yake yi? Azumi ya gama, bawan Allah ne, ana gama azumi, kana gani ko sati ba a yi da a gama azumi ba Ubangiji ya karɓi rayuwar shi. Kana nufin cewa wannan azumin da ya yi, darajar azumi da girman azumi wadda Allah ya ce da kansa azumi shi zai ba wa bawa ladan azumi da kansa, ya darajar Shehu ta fi wannan azumin?
To Allah ya sa mu cika da imani. Daga wannan lokacin duk wani ƙato wanda ya ƙara fitowa ya mana irin wannan rashin kunyar, sai mun fito mun bashi amsa, saboda mun iya bada amsa, ba wai bamu iya ba, amma muna yin shiru ne sakamakon ba layi mu ba ne, ba mu raina malamai. Idan har shi wannan mai katon bakin da ya fito yana wa mutane wannan rashin hankali da gidadanci da tumasanci, wadda ba mu san me za mu gaya masa ba, har yana da baki ko kuma kuna ɗaukan sa a wani malami, to mu ma da ba malamai ba mun iya ba da irin wannan amsar da ake bayarwa. Allah ya sa mu dace.